Salamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa, barkanmu da warhaka a cikin wannan bidiyo. A yau za mu yi magana ne akan wannan abu, a abun jin sauti da muka saba gani a kunnuwan mutane. So wannan abu da za mu yi magana a kai ana kiran shi iBolt, abu ne na jin sauti na zamani wanda yake ɗauke da Bluetooth a jikinsa. So wannan abu da za mu yi magana a kai yana nan kashi biyu: akwai asali na kamfanin iPhone nasa, sannan kuma akwai irin wannan da muke magana a kai, wato clone version, irin waɗanda suke kwaikwayon asali mai kyau. So wannan a last video da muka yi magana akan Infinix, mutane da dama sun yi ta magana akan ya kamata mu ringa faɗin kuɗin abu idan muka nuna shi a cikin channel ɗinmu. So hakan ya yi kyau, hakan shi yasa na bibiyi na nemi asalin yadda ake sayar da wannan in na Apple da kuma na shi wannan in. Shi wannan in na Apple gashi na yadda ake sayar da shi, yana tashi ne daga kan $150 zuwa $200 har zuwa $250 ake sayar da shi, shi na Apple ɗin. So kun ga kenan yana da tsada sosai. Amma shi akwai wani website da muka bi inda za a iya samun shi irin wannan da muka saya mara tsadan, clone version ɗin kenan. So akwai shi, shi ma sunan website ɗin Wish. Gashi nan irin dai wanda muka ɗauka muke bayani a kai, gashi nan akan ₦4,600 da naira 74. So wannan in shi irinsa ne muke magana a kai, ma'ana clone version ɗin, ba asalin na iPhone ɗin ba ne. Lura ga na iPhone ɗin asali ya yi tsada, so bara mu iya kawo shi yanzu a haka a cikin channel nan ba. Shi sa muka yi amfani da wannan wanda za mu iya ɗauko shi muka saye shi don mu muku bayani a kansa. Ina roƙon duk wani wanda yanzu ne farin zuwansa wannan channel ɗin da Allah ya danna mana subscribe ya kuma danna wannan ƙararrawar domin kasancewa tare da mu. Kai sai bari mu buɗe wannan kwali. Daga buɗe wannan kwali, ba wani abu a cikin kwalin nan sai wannan farin abu da muke kallo. Wannan wata kamar ma'ajiya ce, ko in ce wata kamar ƙaramin roba ce da aka ajiye ta a ciki don adana shi Bluetooth ɗin da kansa. Wannan abu da muke gani, ta kasanta akwai gurin caji, sannan akwai button a tsakiyanta gurin dannawa. Ita wannan abu power bank ne ita da kanta. Za ka yi cajin ta, ita kuma sai ta zo ta yi maka cajin Bluetooth da suke ciki. Wani daga cikin amfanin wannan abu shine zai taimaka maka gurin adana wannan Bluetooth naka ɗin. Kar ya ɓata, sannan kuma kar ka ajiye suka taka ko kuma wani baka sani baka ajiye shi ya taka. Haka suke zama a ciki, ƙwaya biyu suke zama a ciki, sannan kuma in suka zauna a ciki duk zamansu suna yin caji ne. Daga ka gama aikin ka da shi ka sa, sai kawai ka yi cajin shi. Haka yake zama. Akwai murfinsa, yana buɗuwa yana kulluwa. Daga ka ɗan taɓa murfin zai kullu domin akwai kuran ƙarfe a bakin murfin. So wannan su ne Bluetooth ɗin, haka suke zuwa, za ka gan su kamar kunnen earpiece ina irin kamar an yanka da igiya. In dai ka taɓa connecting nasa da wayanka sau ɗaya, to duk randa ka fitar da shi daga cikin gidansa kuma Bluetooth na wayanka a kunne, shi da kansa ba tare da sai ka taɓa wayan ba, shi da kansa zai kama ya ma fara maka playing na waƙa. So wannan shine wani abu da ya burge ni daga cikin wannan abu. Yana da abun da ake kira auto pairing, shi da kansa zai kama wayarka ba tare da ka je ka kunna ka sake searching ko ka yi connecting nashi sabo kuma ba. In dai ka taɓa connecting sau ɗaya, to kawai kana sawa shi da kansa zai kama. Bari mu je mu dawo, za mu ci gaba da magana akai. Wannan jaka ce ba komai, sannan sai iya igiyan caja da yake zuwa da shi. Igiyar cajan irin na iPhone ne, in kun kalla bakin irin na iPhone ne. So dama na gaya muku an kwaikwayi na iPhone ne wannan in, so har cajan suka kwaikwaya. So a nan kuma sai wannan paper da yake zuwa, user manual, ma'ana irin takardar nan da ake nuna maka wa'yansu abubuwa. In ma baka san da za ka yi connecting na wannan abun ba in dai ka saya, so wannan takarda zai baka dama ka yi connecting nasu cikin sauƙi. So wannan jakar kenan na wannan kamar yadda na gaya muku. So earpiece nan suna da wa'yansu abubuwa da suke na ba mu saba gani a sauran Bluetooth da muke aiki da su ba, misali irin Bluetooth masu kunne ɗaya ko kuma irin wa'yannan Bluetooth da suke zuwa masu ratayawa a wuya. A nan akwai wannan abu, shi kamar yadda na faɗa power bank ne, zai ma cajin abunka har na sahon.
Har na tsawon awa 8, ma'ana za ka yi cajin sa so biyu, zai ma cajin Bluetooth naka har so biyu. Kamar yadda suka faɗa, Bluetooth ɗin yana zama standby awa 4, so inda za ka yi awa 4 da shi, sannan kuma shi abun zai ma caji kenan, zai ma caji har so biyu. Kowane caji da zai ma za ka yi awa 4 da shi, ya kama kenan za ka yi awa 8 da shi. Muryar da Bluetooth ɗin take bayarwa a gaskiya murya ne mai kyau, sauti ne mai daɗin ji sosai, baya irin wani ƙara kamar in ka saka wani earpiece mara kyau. Daga ka saka Bluetooth ɗin a kunnenka kana jin sauti, za ka ji ta ɗan rage maka surutan mutane da suke waje. Za ka ji sautin ka clear ba tare da wani matsala ko wani hayaniya na mutane ya shiga ba. Akwai yin daɗin in za ka yi waya da shi, sannan kuma yana zama a kunnenka daidai da kunnenka yanda ya kamata. Bluetooth ɗin ba su da nauyi, sannan kuma ba su da faɗi sosai ta yadda ba za su cika maka kunne ba. Sannan kuma a saman nan akwai gurin dannawa, yana nan kamar sensor ne, kamar za a ce screen touch ne. Za ka yi playing na waƙa da shi, za ka yi stopping na waƙa da shi, sannan kuma in ka yi double clicking a kai za ka yi kai shi next kenan. Kunnuwan duka biyu suna ɗauke da irin wayannan sensor a jikinsu. Yana da sauƙi kawai daga ka ɗan lasa shi da hannunka zai yi pause, daga ka ɗan sake lasawa zai ci gaba da waƙa, daga ka yi sake taɓawa a take sau biyu kuma zai kara maka volume na waƙa ɗin. Bambancin wannan abu da na iPhone a gaskiya bai da yawa. Duk da sun yi ƙoƙari gurin kwaikwayon na iPhone ɗin yadda ya kamata, daga yanayin jikinsa, yanayin yanda roban case ɗin yake, da kuma yanayin yanda ma abun take caji da yanda take connecting. Daga ka yi connecting nashi da wayanka, kana kunna Bluetooth tana kamawa, a take zaka ji kunnuwa biyun duka sun ɗauka. Bambancin shine irin wannan wuta da kake gani a jikinsu, akwai irin wuta kamar haka, dukkansu biyu suna da irin wuta. A jikin case ɗin shi ma akwai. Wanda na iPhone kuma wutan ba a gurin yake ba, babu wuta a jikin na iPhone ɗin, sannan kuma a roban nan wutan daga ciki yake ba a waje kamar wannan ba. Wannan in za ku lura wutan yana haskawa ne ta kasa. Na iPhone kuma daga cikin nan a saman nan kaɗan a gurin wutan yake. A gurin ne idan ya cika ko kana caji, daga ka buɗe kawai zaka ga ya kama wuta. Amma su nasu wannan sai suka yi wutan a kasa. Gurin cajan sa na iPhone ne, in kana da cajan iPhone ba sai wanda ya zo da wannan abun ba, zaka iya cajin kayanka. A nan zan dakata, mu haɗu a sabon bidiyo. Da Allah kada a manta a danna subscribe, sannan kuma a danna alamar kararrawa domin kasancewa tare da mu. Sannan kuma a danna alamar share, a yi sharing ga duk mutane da abokan arziki da aka sani domin su ma su samu karuwa. Mun gode.